Babbar magana. Wani babban al'amari wanda ya kamata ku sani a kan kashe Saiful Islam ɗan gidan marigayi Gaddafi, wanda babu shakka a yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Haka zalika 'yan ƙasar Libya sun ji babu daɗi dangane da wannan mutuwar tasa. Wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa wai meye dalilin mutuwar tasa, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa tabbas mutuwar tasa ba za a taɓa mantawa da ita ba a cikin ƙasar Libya, wanda babu shakka a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Da aka kashe Muammar Gaddafi wajejen 2011 ko Saiful Islam aka kama shi, 'yan sojawa suka kama shi, kuma mun gani yadda Libya ta rarrabu gaba ɗayanta. Bayan an saki Saiful Islam a 2017, sai ya je yana zarganiyan shi, yana a cikin desert Libya, ba ya bari ya hito a gan shi. Akwai wasu mutane wanda ake kiransu Loi 444, wasu mutane ne da sojawa wanda suke da control kin duka territoire da take kusan Trablus. Saiful Islam yana da goyon bayan ƙabilu da yawa a cikin Libya, har ma akwai ƙabilun wanda a lokacin da aka yi revolution ko kuma da aka yi hayaniyar revolution a Libya, wanda da suna contre kin Gaddafi, amma yanzu suna tare da Saiful Islam. Sai ya zamanto Saiful Islam shine ya yi ƙarfi idan an ce za a yi zaɓe, sai ya zamanto kuma faɗa ne na siyasa wanda Saiful Islam yana ƙara hitawa, yana ƙara ƙarfi, amma kuma su sauran ba su so ya ƙara. Ta'addan da aka kashe na Faransa a Niger ake zancen yanzu an san kowane ne. Sannan kuma wai da gaske ne ɗan ta'addan nan yana cikin jirgin nan na Cote d'Ivoire wanda aka ce an harbe shi a cikin Niamey? Jirgin nan shine ya kawo wannan ɗan ta'addan. Nathalie Yamb, shahararren gwagwarmayar Afirka, ta samu karɓuwa daga shugaban ƙasar Niger, ta zo ta gode mishi. Prime Minister Ali Lamine Zeine ya je ya diba tsohuwar makarantar shi kuma ya jinjina ma sababbin ɗaliban da suke karatu a wurin. Sannan kuma 'yan kasuwar Niger, masha Allah, sun ba da haɗin kai na cewa za su sauƙaƙa ma 'yan ƙasa Niger a watan azumi mai albarka. Kafin mu yi nisa labaranmu, muke aika ta'aziyyarmu ga 'yan uwanmu na Nijeriya gaba ɗaya na mugun hari da aka kai a Kwara State, inda ya sanadiyyar rasuwan fiye da mutum 170 ba su ci ba su sha ba. Muke fatan Allah ya kawo tsaro da zaman lafiya, Allah ya kawo ƙarshen duka wannan ta'addancin a Nijeriya da ƙasashenmu gaba ɗaya na Afirka ta Yamma da ma Afirka baki ɗaya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mugun abu. Wannan hoton ya yaɗu a cikin social media sosai na cewa a cikin mutanen da aka kashe a harin da aka kawo a Niamey, cikin 'yan ta'adda 20 kin, ɗayan su ɗan Faransa ne. To abin da ya yaɗu yanzu shine na cewa wai an gano da shi ɗan Faransa nan cewa mutum ne wanda sunan shi Quentin Rosi, ma'aikacin DGSE ne. Suka ce DGSE shine ofishin Faransa mai kula da tsaron ƙasar Faransa wai a waje, ofishi ne wanda duka wani sababin kudeta ko wani tarzoma shine suke yin wannan abun. Suka ce wannan ma'aikacin na DGSE ne, wai ya sabka wajejen Benin a Park W, suka ce dan ya riƙa koya ma 'yan ta'adda ta'addanci, shine suka ce jagoran da ya jagoranci wannan hari da aka kai a Niamey. Su ne labarin da suka hito a hukumance dai har yanzu bamu ga bayani ba, amma wa'annan bayanan su ne suke ta zarganiya na cewa an gano ma'aikacin nan ma'aikacin leƙen asiri ne, komando ne na Faransa wanda ya jagoranci abun. An dai tashi da shi, kuma insha Allah duka wasu masu kaman shi Idan sun tunkari ƙasashenmu nan, tashi da su za a yi gaba ɗayansu. To da gaske ne ɗan ta'addan nan wai yana cikin jirgin Cote d'Ivoire da ya sauka a Niamey, shi jirgin nan na Cote d'Ivoire shine ya kawo shi. Har aka ce wai porte-parole mai magana da bakin hukumar Cote d'Ivoire ya yi magana, ya ce eh, wannan jirgin shine ya kawo wannan mutumin, amma wai sun hidda kansu, ai ba sun sani ba ne. A'a, a gaskiyance wannan bayanin da aka ce wani porte-parole na Cote d'Ivoire ya yi, babu maganan shi gaskiya, mu yi ma kowa adalci. Kuma zancen cewa wannan ɗan ta'addan ya zo ne daga cikin jirgin Cote d'Ivoire a Niamey, har yanzu babu wannan magana, ko daga Niger kin, ko daga Cote d'Ivoire, ko daga kamfanin Cote d'Ivoire, babu wannan magana. A ra'ayina kuma, a hankalce, ta ya ne za a ce ko daga Cote d'Ivoire kin sun bar shi ya zo, amma ta ya ne ya sauka daga jirgin har ya je ya haɗu da sauran 'yan ta'addan shi? Ni dai ina iya cewa a hankalce abu ne mai wuya, amma kuma zan mu ƙara samun ƙarin bayani. A yanzu dai babu wannan gaskiyar magana na cewa wai jirgin Cote d'Ivoire ne ya sabke da wannan ɗan ta'addan a cikin Niamey. Sojawan Amurka a Nigeria. Bayani ya hito na cewa shikenan Amurka ta sabke rundunar sojawa a Nigeria don ƙarin tsaron ƙasa don cikin cooperation da suke. Bayani ya ce wannan yarjejeniya an sa mata hannu ne a lokacin da shugaban ƙasar Nigeria Tinubu ya je hutu a Rome a ƙarshen shekara, kenan watan da ya huce. Ku diba gaggawan abun. Yarjejeniya da ake yi musamman ma ta harkar soji, in aka sa hannu a cikinta sai an shirya sojawan da za a kawo, sai an shirya kayan da za a kawo, sai an yi komi da komi. Amma dan gaggawan abun nan, aƙalla da wata guda suka sa yarjejeniya kuma suka aiko sojawansu, don kusan da cewa fa ba wani alheri suke so ba. Nigeria Musa Christopher shekaran jiya ne ko cikin dai wannan satin ya hito ya ce Nigeria tana da ƙarfin da za ta iya kare Nigeria da makwabta da ma duka Afirka. Ina ne kuma wannan maganan da mu gani kuma cewa wai sojawan Amurka yanzu sun sauka a Nigeria? Nigeria ƙasa ce independent, yin abin da ta ga dama, amma 'yan Nigeria kusan da cewa babu wani alheri a sabkar sojawan Amurka a ƙasashen ku. Ku diba duka ƙasashen da sojawan Amurka suke zame, babu wata kariyar kirki da suke kawo musu. A Niger, sojawan ƙasar Amurka sun yi zamna fiye da shekara 10 a filin yaƙi suka yi shi a Agadez, wanda shine ya fi kowane girma a Afirka. Babu kayan yaƙin da ba su da, amma hari ake kawo mana a cikin Niger a 'yan kilomitar kaɗan tsakaninsu da wurin da ake kai musu hari, amma ban ba su taimakawa, ba su tada jiragen su da a kawo mana zaman lafiya. Sababin da ya sa muka kore su tunda ba su da amfani. Yanzu ga sunan Bola Tinubu Ahmad da hukumar shi sun yarda ma sojawan Amurka su sauka Nigeria, ba don tsaron Nigeria ba, don tsaron arzikin da ƙasar Amurka take so ta sata daga Nigeria. Allah ya kawo muku sauƙi, 'yan uwanmu 'yan Nigeria.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Libya, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan kisa da aka yi wa ɗan gidan Gaddafi Saiful Islam, wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka sun koka dangane da labarin mutuwar tasa. Haka zalika duk wanda ya ji irin al'amuran da suka faru sai ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kai. Haka zalika kuma sai ya bayyana ra'ayinsa dangane da irin abubuwan da yake gani ya kamata a ce a ɗauki mataki a kai. Idan ba za ku manta ba mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ma a koda yaushe suna son ci gaban wasu ƙasashen, sai dai kuma a halin yanzu tabbas idan har suka ci gaba da haɗe kai, to tabbas za mu iya cewa babu wani alfanu da waɗannan ƙasa za ta samu, wato kuma ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a halin yanzu abubuwan da suke yi shine daidai na bayyana irin bidiyoyi da kuma irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka mutane da yawa daga ciki ba sa jin daɗin yadda hakan take kasancewa. Amma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai za su kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta, muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma wanne fata za ka yi wa marigayi Saiful Islam tare da mahaifinsa? Don a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da irin abubuwan da ya ji da kuma irin abubuwan da suka faru. Wanda wasu da yawa sun bayyana cewa tabbas sun ga shigowar wasu daga cikin waɗanda mutane da yawa suke tunanin cewa sun shigo ƙasar Libya, wanda babu shakka duk wanda kasancewa ya kasance jami'in tsaro, to zai yi ƙoƙari ne ga cewa ya kare 'yan ƙasa, haka zalika kuma da waɗanda suke kusa da shi. Duk da a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa ba su da amfani, domin kuwa sun kasa kama ko mutum ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.